Makaranci zai baje basirarsa a yayin karanta wannan littafin. Saboda haka sai ku kashe kunne domin jin karatun fassarar wannan littafi na Shehu Abdullahi Gwandu. Littafin mai taken Tafarkin Sunna mai kaiwa zuwa aljanna da maƙwabtaka da Allah, wanda Dr. Jabir Sani Mai Hula ya fassara kuma ya karanta da kansa. Da fatan da shi da Malam Abdullahi Gwandu duka Allah ya saka musu da alkhairi. Karmakalla, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu sauraren mu, wannan shiri ne da zai kawo mana fassarar littafin Sheikh Abdullahi bin Fodi, watan Kitabu Sabilis Sunna Almusilu ila Aljanna wa Jiwarillahi Dhil Minna. Ma'anar shi shine littafin Tafarkin Sunna mai kaiwa zuwa aljanna da maƙwabtaka da Allah ma'abuci ni'ima, wanda ni Jabir Sani Mai Hula na fassara kuma zan karanto. Gabatarwar mai littafi. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Allah ya yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa, ya yi aminci mai yawa. Bawa talaka mai tsananin buƙata zuwa ga rahmar Ubangijinsa, Abdullahi ɗan Muhammadu ɗan Usmanu ɗan Salihu, Allah yi musu rahama, ya ce: Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi muna ni'imar imani da musulunci, ya shirya mu ta hanyar shugabanmu majibincinmu Muhammadu, mafi falalar salati da mafi tsarkin sallama su tabbata a gare shi. Bayan haka, wannan littafin Tafarkin Sunna mai kaiwa zuwa aljanna da maƙwabtaka da Allah ma'abuci ni'ima ne wanda aka tara shi akan bayanin abin da yake wajaba ga talikai na haƙoƙin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da bayanan halayensa masu daraja da tarihinsa maɗaukaki. Littafin ya ƙunshi fasali uku.
Fasali na ɗaya.
Fasali na ɗaya, a cikin abin da ke wajaba ga talikai na haƙoƙin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ka sani cewa yana wajaba a kanmu yin imani da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, da yi masa ɗa'a da biyar sunnarsa. Allah Maɗaukaki ya ce, ka ce, idan kuna son Allah, to ku bi ni, Allah ya so ku. Ƙur'ani Sura ta 3 aya. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, ina rantsuwa da Ubangijinka, ba za su yi imani ba har sai sun nemi hukuncinka ga duk saɓanin da ya shiga tsakaninsu, sannan ba za su samu wata damuwa ba akan abin da ka hukunta, su miƙa wuya miƙawa. Ƙur'ani Sura ta 4 aya ta 65. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, haƙiƙa ya kasance a gare ku a manzon Allah abin koyi kyakkyawa. Ƙur'ani Sura ta 33 aya ta 21. Kuma yana wajaba mu bar saba masa a cikin zance da aiki. Tsira da aminci su tabbata a gare sa ya ce, na hore ku da bin sunnata da sunnar khalifofi shiryayyu bayana. Kuma ya ce, duk wanda ya raya wata sunna daga sunnoniya da aka kashe bayana, haƙiƙa yana da lada kwatankacin waɗanda suka yi aiki da ita ba tare da an rage komai daga ladarsu ba. Umar ɗan Abdulaziz ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunnanta sunna, riƙo da ita gaskata littafin Allah ne, kuma ƙarfi ne a addinin Allah. Ba wanda zai canza ta ko ya musanya ta, kuma ba a duba a ra'ayin wanda ya saba mata. Duk wanda ya yi koyi da ita shine shiryayye, wanda ya nemi nasara da ita shi ke samun nasara, wanda ya saba mata ya bi hanyar da ba ta muminai ba, Allah zai biyar da shi ta inda ya bi, ya saka shi jahannama, makoma ta munana. Sahal ɗan Abdullahi ya ce, mazhabar mu ta ginu akan tushe guda uku: koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a halaye da ayyuka, da ci daga halas, da kyautata niyya ga dukkan ayyuka. Yana daga cikin biyarsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, lazimtar sonsa. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce, ka ce, idan iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da abokan zamanku da danginku da dukiya da kuka tara da kasuwanci da kuke jin tsoron ƙarewarsa da gidaje da kuka yarda da su.
Suka fi soyuwa a gare ku akan Allah da manzonsa da jihadi fi sabilillahi, to ku jira har Allah ya zo da lamarinsa. Ƙur'ani Sura ta 9 aya ta 24. Wannan ya isa faɗakarwa akan lazimtar sonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗayanku ba zai yi imani ba har sai na kasance na fi soyuwa a gare sa fiye da mahaifinsa da ɗansa da dukkan mutane. Yana daga cikin alamar son Annabi sallallahu alaihi wasallam fifita shi da fifita binsa. Duk wanda ya so wani abu zai bi shi. Idan bai yi hakan ba, to ba son gaskiya ba ne, ikirari ne kawai. Mai son Annabi na gaskiya shine wanda alamun hakan ke fitowa a gare shi. Na farkonsu shine koyi da shi a zantuttukansa da ayyukansa, da biyar umarninsa, da hannuwa daga abin da ya hana, da ladabtuwa da ladabinsa a lokacin da mutum yake cikin yalwa ko tsanani ko nishaɗi ko damuwa, da fifita shari'ar Annabi a kan son rai, da yawan ambatonsa. Duk wanda yake son wani abu zai yawaita ambatonsa, da yawan shauƙin haɗuwa da shi. Kowane masoyi yana son haɗuwa da masoyinsa, da yawan son waɗanda Annabi ke so kamar iyalansa da sahabbansa, da ƙin wanda ke ƙin su, da ƙin wanda ke ƙin Allah da manzonsa, da nisantar wanda ya saɓawa sunna ya ƙirƙiri bid'a a addini. Kuma maɗaukaki ya ce, ba za ka sami wasu mutane suna imani da Allah da ranar lahira ba, suna son wanda ya keta dokar Allah da manzonsa, ko da sun kasance iyayensu ne, ko 'ya'yansu, ko 'yan uwansu, ko danginsu. Ƙur'ani Sura ta 58 aya ta 22. Da son Alƙur'ani, wannan yana kasancewa ta hanyar karatunsa da aiki da shi, da neman fahimtarsa, da tausayi da rahama ga al'ummarsa, da neman musu maslaha, da tunkuɗe musu abin da zai cutar da su, da gudun duniya, da fifita lahira, da yawan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, da jin girmansa idan aka ambace shi ko aka ambaci hadisinsa, da bayyanar da natsuwa da karaya. Abubakar al-Sukhtiyani ya kasance idan ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi kuka. Imamu Malik, Allah ya yi masa rahama, ya kasance idan ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam launinsa yakan canza ya sunkuya, har hakan ya yi nauyi akan waɗanda ke zaune tare da shi. Abdurrahman ɗan Qasim ya kasance yakan ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam har harshensa ya bushe a cikin bakinsa domin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, launinsa ya koma kamar wanda jini ya yi wa zuba. Zuhuri ya kasance daga cikin mafi natsuwar mutane kuma mafi neman kusanci ga Allah. Idan aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurinsa, kamar bai san kowa ba kuma kowa bai san shi ba. Yana daga cikin girmama shi sallallahu alaihi wasallam girmama wuraren da ya halarta na Makka da Madina, da girmama sahabbansa, da koyi da su, da yabonsu, da kamewa daga abin da ya shiga tsakaninsu, da ƙin wanda ke ƙin su, haɗi da kau da kai daga abin da marwaita, 'yan bidi'a, batattu, masu sukar su suka ruwaito game da su, da nema musu mafi kyawun fassara da ambaton kyakkyawan ayyukansu, sannan kuma da kame baki daga abin da ke koma bayan hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka ambaci sahabbaina to ku kame bakinku. Kuma ya ce, ina haɗa ku da Allah game da sahabbaina, kada ku ɗauke su abin suka bayana. Duk wanda yake son su to ni yake so, duk wanda yake ƙin su ni yake ƙi, duk wanda ya cutar da su ya cutar da ni, wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah, wanda ya cutar da Allah, Allah ya kusa ya kama shi. Yana daga cikin son shi sallallahu alaihi wasallam yawan yi masa salati da lazimtar ta bayan tahiya, da kafin addu'a da bayanta, da lokacin da aka ji sunansa ko aka rubuta shi, da lokacin kiran sallah, da lokacin shiga masallaci, da lokacin fita, kana kuma da yawaita ta ranar Juma'a. Tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wannan shine ƙarshen fasali na ɗaya.
Fassararren littafin Tafarkin Sunna mai kaiwa zuwa aljanna da maƙwabtaka da Allah ma'abucin ni'ima, da muryar Dr. Jabir Sani Maihula, wanda ya fassara littafin zuwa Hausa. Alhaji Abdullahi Hayatu Mabera, wanda aka fi sani da Bafarawan Gabas, shine ya ɗauki nauyin kawo muku wannan karatun.
Ya kai ne yau komi, kai kai yau mujalla kai ka nidan ai komi, mai kamnar rasuluna murnar tirata, su almar'iya su san shi motsin shata, rabbil halki na kirai ka ina garkata.
To madalla, masu sauraro ma ciki da wajen jihar Sokoto, kun saurari shiri na musamman, wato Tafarkin Sunna, kashi na farko, daga nan gidan rediyon Garkuwa FM akan mita 95.5 da ke nan babban birnin Sokoto. Sai wani lokacin kuma insha Allah, masu sauraro, za mu daura a inda dakta ya tsaya idan Allah ya kai mu. Gidan rediyon Garkuwa FM akan mita 95.5 kuke ci gaba da sauraro, masu sauraron mu. Yanzu kam agogo mu cewa yake ƙarfe 9 saura minti har wurin 15. Idan ya cika ƙarfe 9 kuma, masu sauraro, za mu kasance da ku a shirinmu na gaba.
Koko don zaman kaɗan yaƙi zundurmi, kai bar mantuwa sanan Allah a komi, in ya baka babu wanda ka cewa komi, in kuma ya hana ina ma wani mai ƙiban ma, duk bannar da ni jalla ka neman gyara, zama kin ko da tsaye gare ka kan kai ƙara, Allah taimaka in za ni baya bace gaban za bai luro ba, in iko gare ka shi ka hana ma tuba, kaga ubangidanka ya tafi bai komo ba, zancen gaskiya ni kai ma ba ƙarya ba, tsara haƙƙin Ubangiji ni ba don ni ba, ko laifin da agaran ni ban gyaro ba, ni bai gyara su shi ka hana mun wargi, ba fashi ni kai ba inda ya kingi, jama'a wanda ya ji ya shirka gigigi, alƙur'an da an ka ba shi kwatamcin jirgi, ko waddi shi ko mutan gaba ba su tsira mai ba, in kwanan ku sun cika ba mai ƙaro ma, duk uzurin da ka faɗi ba mai karɓan ma, kuma laifin da kai gidan duniya ya girma, kuitunin Ubangiji don manzon girma, Allah aga zanni ban ma don ƙwazo na ba, in an san taron mutum ya ko zama gawa, sannan yan uwa su tashi suna gaugawa, an riƙa tattali a kai shiga kogon kewa, ka san tattalin gidan duniya sai wawa, har ranar da an kaka mai bai shiryo ba, mutuwa za mu yi mu bar aikin ganganci, in yaji gare ka ba ta barin kaishanci, in ƙarfi gare ka ba ta barin kaishanci, ni dai zulumin ta shi ka hana man barci, ban sanan da za a yi ko manzo na ba, ko ka zaton na kai ranka ana bar mashi, shedan ya shige cikin kushina lallashi, duk aibin da ka gani shine yau mashi, zama kin an fi son ka zo a nasa garwashi, kai ka ɓadda kanka ban ma don laifi ne ba, an haife ka tun kana yaro ka girma, shin ai wanda duk aka yi Allah ya yo ma, ayoyin Ubangiji kuma na saba kan ma, ga wa'azi gare ka ka zama tamkar kurma, galazi hadda an ka yin ma baka hango ba, in lauɗin jiki gare ka kwatamcin yawa, ko kabarin jiki kamar babanan adawa, ka ga Hasan na mutu ya zama na badarawa, malakal mota ya riƙa ya kawo zama gawa, da sai tuntunan da yamma tafi bai dawo ba. Ya Allah ya yi ma shirya ka farko, jibi mutantanin da sun kauce tun farko, in dai ba ta rungume in ko ta sabko, in tauri gare ka dubi su kumba sun kau, mutuwa ta wuce da shinyi tun bai shiryo ba, daga bisa Adamun ma har kawowa Musa, har ga Nabi Mustafa har sabkar Isa, kai duba a hika san tafiya ta nisa, su duka sun wuce bale mu ne yan kusa, sai mi tattalin ta tun dai bata sabko ba, mai zancen hululuwa bari zancen banza, zan kasa da aka kada ka zo ka bakarce banza, kwaki batun nabi ya lalace banza, duk aikin da ya zama bakin banza, zamakin babu maganin zunubi sai tuba, tammatu azumin cika Allah bai lada, daga nan yan uwa ku zama ka faɗi har bidda, ba fa hari ni kai ba don da ya kamnar lada, mai kamnar rasulu da shirka don lada, don shirya akan bi ban ma aikin banza ba, ba mai ja da kai uban Kasim sai wawa, sai ko wanda bai bi addini daidai ba. Na kare da lawali bari yau sani, ba ilimi ga ban da sanin fannoni, sai dai tattalin yabo ga mafi tsantseni, ba fashi ni kai ba, ba ni bari in danni, duk sai da ka jalla ban ma dan kwazo na ba. Ahmad ya ji girgije ga zubowar baiwa, zamakin girgije akwai zuka ko tsawa, in ka zo gare shi na ɗebe makewa, zaɓaɓɓe ga rabbi ya wuce rigin kowa, baban Fatima na an Aisha ba wargi ba, annabi hankuri Da faɗaran fama, kuma ga ƙoƙari gare da tsarewar girma, duk ƙarar da kai gare shi shina karɓan ma, in ya ba ka ɗazu yanzu shina ƙaro ma, ba gajiya shi kai ba kun waje bai bar ma ba. Annabi, don ka an ka san shirya tun farko, kuma albarkacin ka Qur'ani ya sabko, kwazza ka duniya uban Kasim ya rako, mun amfani tun da kai Allah ya aiko, in baitin ka da batan ce bai farko ba. Annabi, don ka kubura sun ka ji tsoron zawa, dubiya mallasham da sun ka zamo ma barwa, Habashi da Turka haka za sashen Rumawa, duka sun bi ka sai Abu Jahal da Awwawa, jahilcin da aggaran yi kana mai tuba. Dubi waɗan Hunaini tare da kai ne yanzu, haka nan ko Badar da Uhudu da kai ne yanzu, ba kallo shi kai ba shi ka faɗa in ya zo, da ganin shugaban mu kaga hawo gwarzo, kafin rai gudu su kan yi tun bai kawo ba. Annabi, don ka an ka san shari'a tun farko, kuma albarkacin ka Qur'ani ya sabko, kwazza ka duniya uban Kasim ya rauko, mu amfana tun da kai Allah ya aiko, in baitin ka da batan ce bai farko ba. Annabi, don ka an ka san shari'a tun farko, don ne an ka da Makka mutanen giwa, ya ci Tabuka Ahma ya watse Kibtawa, ya ci Bani Hunaini ya yanke gunawa, ka san shugaban mu ya wuce tsoron kowa, birnin Makka sai da ban yi bar mai wargi ba, da tsarin gaskiya da adalci shi yayi, bai aje dukiya ba shi da yake.